To fa, meye gaskiya dangane da mutuwar auren shahararriyar jaruma wato Aisha Aliyu Tsamiya? Ana ta cece-kuce ko kuma mu ce ana ta yaɗa furofaganda na cewar auren shahararriyar jarumar ya mutu wato Aisha Aliyu Tsamiya. Yayin da wannan magana ta ɗauka zafi a shafukan sada zumunta, aka yi ta tafka zazzafar muhawara a kan wannan al'amari. To ko ma dai meye, ku biyo mu sannu a hankali domin warware muku zare da abawa dangane da wannan al'amari da ake ta yayatawa na mutuwar auren shahararriyar jaruma wato Aisha Aliyu Tsamiya. Mutane sun riga da sun canfa na cewar wai dukkanin 'yan Kannywood da suka yi aure, aurensu baya lasting, baya ƙarko kuma baya kaiwa ko'ina. Wannan ne ya sa mutane suke ganin wannan camfin da mutane suka yi yana nema ya zama gaskiya, duba da cewar dukkanin wata jarumar da ta yi aure za ka ga tana ɗaukan wani dogon lokaci, za ka ga auren nata ya mutu ba tare da ya je ko'ina ba. Amma fa hakan ya samo asali a cewar wasu na irin rashin fatan alkhairi da wasu daga cikin mutane suke yi. Daga sun ga wani ɗan fim, musamman mace, idan za ta yi aure za ka ji ana cewa ai auren ɗanɗano suke yi ko kuma auren jeka ka dawo ne, babu inda auren zai je. Maimakon mutane su na musu fatan alkhairi da addu'o'i na samun zama dindindin a gidajensu, amma majority daga cikin mutane bakinsu baya iya faɗar alkhairi sai dai akasin haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna man subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To, ana ta cece kuce akan mutuwar auren shahararriyar jarumar wato Aisha Aliyu Tsamiya. Shin meye gaskiyar batu akan mutuwar auren nata? Kamar yadda wasu mutane suke ta yayata wannan magana a shafukan sada zumunta. Wannan al'amari al'amari ne wanda yake da sarƙaƙiya, musamman in aka yi duba na tsanaki akan al'amarin. Domin kuwa al'amarin Aisha Aliyu Tsamiya da akwai sarƙaƙiya a cikinsa, musamman yadda aka gudanar da bikin auren shahararriyar jarumar. Biki ne wanda ba a yi wani dogon shagali ba, kuma ba a yi dukkan wasu bidi'o'i da ake yi a sauran biki na abokanayen aikinta ba, wato abokanayen aikinta na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Bikin nata ya sha bamban da dukkanin na 'yan uwanta. Domin kuwa komai da ya danganci bikin nata an yi shi a sirrance. Duba da cewar shahararriyar jarumar a Kannywood ma rayuwanta ya fita daban, ta bambanta da dukkanin sauran abokanayen aikinta, tsarinta na daban ne. Kuma ita kaɗai ta san dalilin da ya sa ta buƙaci a yi hakan a bikin nata, amma dai koma meye, jarumar ita ta baiwa kanta sani da kuma Allah Subhanahu wa ta'ala. To, tun biyo bayan furofagandar da ake ta yaɗawa a kan mutuwar auren shahararriyar jarumar, wasu daga cikin masoyanta ko kuma mu ce masu bibiyar shafukanta na sada zumunta sun kasa yadda da wannan al'amarin, duba da cewar Aisha Aliyu Tsamiya jaruma ce wacce ta yi fintinkau ta yi zarra a masana'antar ta Kannywood, domin kuwa kowa yana yaba irin nutsuwarta da hankalinta da sanin ya kamata da shahararriyar jarumar take tattare da shi. Hakan ne ya sa da dama daga cikin mutane suka kasa yadda da wannan labarin da yake ta yawo a shafukan sada zumunta na cewar auren shahararriyar jarumar ya mutu. Duk da har yanzu babu wani takamaimai hujja ko kuma mu ce takamaiman bayani na mutuwar auren shahararriyar jarumar, domin kuwa har kawo wannan lokacin da muke ciki ba ta fito ta magantu a kan wannan al'amari ba, ko kuma wani nata ko kuma mu ce wani danginta na kusa da ita. Kawai mutane ne suke ta maganganu a kan wannan al'amari na mutuwar auren shahararriyar jarumar. Amma fa ga dukkan alamu da akwai ƙanshin gaskiya a tattare da wannan al'amari, domin kuwa Hausawa na cewa in babu rami me ya kawo batun rami. Duba da cewar an jima ana ta cece-kuce a kan na mutuwar auren shahararriyar jarumar, kuma har yanzu ba ta fito ta magantu ba ko kuma wani nata bai fito ya yi magana a kan mutuwar auren nata ba. Hakan ne ya sa zaton mutane yake dab da zama gaskiya, domin kuwa idan har auren shahararriyar jarumar ba mutuwa ya yi ba, ya kamata kawo wannan lokacin a ce ta fito ta magantu ko kuma mu ce ta kare martabar kimar aurenta. Ta kwantarwa da masoyanta ko kuma ce masu bibiyar ta hankali, domin kuwa wannan labari ne wanda ya matuƙar ɗagawa masoyan shahararriyar jarumar hankali.
Duba da cewar suna da kyakkyawan zato a kan shahararriyar jarumar, kuma sun kasance suna mata addu'o'i da fatan alkhairi. Domin kuwa har kawo wannan lokacin da muke kawo muku wannan maudu'i, har yanzu wasu sun kasa yadda da cewar auren shahararriyar jarumar ya mutu. Duba da cewar har yanzu babu wata takamaimiyar hujja ko mu ce takamaimiyar shaidan cewar auren shahararriyar jarumar ya mutu, domin kuwa har yanzu bata magantu akan wannan al'amari ba, kuma babu wani nata wanda ya yi magana da yawunta na cewar auren nata ya mutu. Kawai dai mutane ne suke ta yayata wannan al'amari a shafukan sada zumunta.